Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zaran mun ɗora. A Zuri'ar Arab kashi na 19. A ɗayan ɓangaren kuwa, cikin kumfar baki Mamama take faɗin, "Yanzu fi sabilillahi a ce Sauban zai yi kuɗi ban sani ba, zai kai kuɗi ban sani ba, ya kai sannan nake sani, sai ka ce ba uwarsa ba." Kallonta Baffa yayi da mamaki jin kalamanta. Ya ce, "Ke za ki aurar da shi? Ina jan kunnenki, wallahi ki fita a wannan sabgar, don na fahimci take-takenki tun ba yanzu ba." Tun ɗazu take sintiri a ɗakin tun da Abban Sauban ya bar mata ɗakin ta kasa sukuni. Daidai lokacin Sauban ya shigo falon, jikinsa a matuƙar sanyaye ya ƙarasa cikin falon. Sai dai kafin ya kai ga zama, Mamama ta dakata ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari da ya saka sai da ya safe kunnensa gami da ƙarasawa durƙushewa a ƙasa. "Ashe baka da hankali Sauban? Baka da mutunci ban sani ba. Har nan in faɗa maka zan ce ka saka ƙafa ka yi fatali da ita. Na mama magana, wato bari ka nuna min ka isa da kanka shi yasa ka je ka kai ga mai iyaye ko?" Shi kam yau ya ɗauki aniyar duk wata magana da mama za ta faɗa masa zai jure ta, tunda shi ya jawa kansa. Duk da abin da ya yi ba laifi ba ne, amma ya san a wajenta shi mai laifi ne. Don haka ka san yadda za ka yi da wannan maganar, don kuwa wallahi Sauban ka ɗauko abin da zai iya fin ƙarfinka, ni kuma ba zan jure ba. Maganar mama ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Tana gama faɗin haka ta wuce ta bar shi nan zaune, zuciyarta far cike da tunani kala-kala. Yau kam a gajiye ta dawo gida don sun sha lakca tun safe sai yamma. Tana shiga falo ta tadda Mamama kaɗai a ciki tana jona turaren wuta. Ta ƙarasa tana zubewa kan kujera a lokaci guda tana kai hannunta kunnenta kamar za ta cire hearing aid ɗin. Tasowa Mamama ta ya sanya ta fasawa. Mamama ta ƙarasa ta zauna kan kujera kamar jira take, sai kuwa ta ɗora kanta kan cinyar Mamama kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama, bana jin daɗi, ban san me ke damuna ba, ni komai ma ciwo yake min." "Subhanallah, Allah ya sauwaƙe, amma maybe gajiya ce kawai, ki je ki yi wanka sai ki huta," ta faɗa tana shafa sumar kanta da mayafi ya zame. Kamar an zabure ta kuma sai ta miƙe tana kallon Mama. "Mama, wai ina baby ya je?" Da mamaki Mamama take kallon ta. Kaddar silar wannan abun ya janyo taɓarɓarewar alaƙar da ke tsakaninsu. "Bai faɗa maki ba?" "Eh," ta faɗa tana turo baki. Dogon numfashi Mamama ta ja tana saƙawa a ranta cewa dole ne ta yi wa tufkar hanci tun kafin abin ya zo ya fi ƙarfinta. Cyprus. Washegari da safe Arman ya dawo gidan. Bai tadda ta a falo ba, hakan ya yi masa daɗi, don haka kawai ya wuce bedroom ɗin da yake matsayin nasa. Sai dai ko minti 10 bai yi ba ya shiga ya turo ƙofar. Ɗauke kai yayi yana ƙarasa rufe akwatinsa, da alama ma bata daɗe da tashi daga barci ba, don sanye take da rigar barci iya gwiwanta mai santsi, fuskarta babu walwala ta ce, "Ka kyauta kenan." Kallonta yana sake ɗauke kai kamin ya ce, "Sorry, it's okay, but please yau dai ki kwana a gida." Okay kawai ya furta don so yake ta fita ya sake fitowa daga gidan. Yau ɗin ma dai haka ya silale ya bar mata gidan. Washegari kuwa da ya dawo da safe ta tubure cewar duk inda za shi ƙafarsa ƙafarta, har da kukanta ta ce ko ya dinga kwana a gida ko kuma duk inda ya saka ƙafarsa ta saka ƙafarta. Shi kam yau ya ga masifa a rayuwarsa. Ba don Esteffa ba ce da babu abin da zai hana shi ya yi mata rashin mutunci.
Ya zo gari don ya yi jinyar zuciyarsa, ita kuma tana so ta dagula masa lissafi, amma duk da haka ya kamata ya taka mata birki, don haka ya ce, "Look, in kina son na zauna a gidan nan, sai kin daina shiga min haka ɗin nan. Ki canza shigarki, sannan ki daina shigo min ɗaki kai tsaye, ke kima daina shigowa gaba ɗaya. Ko ma menene, we should meet a parlour, ba sai kin shigo ba. Za ki iya ko in tafi?" Kallonsa take sosai, abubuwa sun mata tsauri amma za ta jure. Cause sign first sign ta rubuta ƙaunarsa, wato tunda suka yi 4 years. Don haka ta ce, "I will try my best, but about shigowa ɗakin nan, will you please just leave me in dinga shigowa, please?" "No," ya faɗa kansa tsaye kuma a taƙaice. Turo baki ta yi sannan ta juyo ta fita. Shi kuwa ya ɗauke ajiyar zuciya yana neman gefen gado ya zauna, zuciyarsa a cunkushe, yana faɗin yana fatan abubuwa da dama su gushe masa. A hankali take takowa zuwa farfajiyar gidan, sanye cikin doguwar riga atamfa da hijab da jalbab, hannunta ɗauke da wayarta. "Sana, Sana," ta jiyo muryar Yaya Iman. Sai da ta tsaya kafin ta yi releasing sannan ta juya, fuskar ta ɗauke da murmushi yaƙe da ake kira ya fi kuka ciwo. Ya ƙaraso shi ma fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ina za ki je ne?" "Gidan Baba zan je ne wajen Amra," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Ya ce, "Oh to, ki gaishe mu, ki gaida Umma. Za ta ji insha Allah." Tana ƙoƙarin juyawa ya ce, "Amma Sana, na ji kuma abin da ya faru. Insha Allah na ɗauki dangana, Allah ya ba wa Sauban ikon riƙe amana. Yanzu kam kin manta da na taɓa furta miki kalmar so, ki koma gani na a matsayin yayanki kamar da." Murmushi tayi tana jin daɗin maganar Yaya Iman ɗin, sai dai can ƙasan zuciyarta tausayinsa ne fal cikinta. Kana ita kaɗai ta san me take ji. Kafin suka yi sallama ta wuce part ɗin su Amra. Bata baro part ɗin ba nasu ba sai bayan magariba, don ma ta ji kunnenta yana mata raɗaɗi kamar yadda ya saba yi mata a kwanakin nan. Tana shiga ɗakin ta zame hijabin ɗin da ke jikinta gami da cire hearing aids ɗin, tana cizon leɓɓanta na ƙasa. Sam bata lura da Mamama da ke zaune ba sai da ta yi mata magana. "Sana, lafiya dai? Zo nan." Sai ta ɗago da sauri tana kallon Mamama kafin cikin sassarfa ta ƙaraso wajen Mamama ta zauna gefenta. "Me ya same ki ne, Sana?" Mamama ta faɗa tana janye hannun Sana ɗin daga kan kunnenta. Abin ba ƙaramin tsoro ya bata ba ganin yadda kunnen yayi jajir sosai. "Subhanallah, Sana, me ya same ki a kunne? Dama yana miki ciwo ne amma baki faɗa ba min ba?" "Eh Mama, ya daɗe yana min ciwo, ban faɗa miki ba saboda bana so hankalinki ya tashi ko ke ko Daddy." Ya salam, Mamama ta faɗa tana ɗora hannunta kan goshi. Banda yarinta irin taki Sana, meye amfanin ɓoye rashin lafiya don kar hankalin ya tashi? Ai ɓoyewar shi ne ya fi cutarwa. Yanzu kalli yadda kunnenki fa yayi. Bana son irin hakan, kin ji ko? Kar ki ƙara kuma. Gyaɗa kai ta yi tana kallon Mamama. A ranar sai da suka je asibiti, Daddy likita da ke on duty ya duba ta sannan ya bada magunguna aka mata wankin kunne sannan suka dawo gida. Mamama ce ta fara shiga gidan ita kuma, kasancewar tare suke da Afra ya sanya sai da suka fara sallama sannan ta nufi part ɗinsu. Daidai ƙofar shiga suka yi kicibis da Khalid da ke ƙirjinta ya tsananta bugu. Amma sai ta basar kawai ta fara neman hanyar ta wuce, sai dai ya babbake hanyar yana mata wani shu'umin kallon nasa. "Babe, na ga kin ƙara kyau," ya faɗa yana shafe gefen fuskarsa. Ko kallonsa ba ta yi ba, amma bai yi yunƙurin ba ci gaba da faɗin, "Ina fatan yanzu kin canza ra'ayinki a kaina. Yanzu ma na zo ne dama in ji amsata ko kin canza in zo a ɗaura mana aure." Jajayen idanunta ta watsa masa, shi kuma sai cewa yayi, "Wow babe, irin wannan kallo haka ai sai ki sa ni in susuce." Shigowar motar Abba farfajiyar gidan ne ya sanya shi matsa mata hanya yana faɗin, "Sai mun haɗe, babe." Da sauri ta shige part ɗinsu, zuciyarta Kamar za ta faso ƙirjinta ta fito, don sam har ga Allah ta manta da wani Khalid a rayuwarta, musamman yanzu da ba a gidan yake ba, sai dai jifa-jifa yake zuwa. Sam bata manta da wannan maganar da ya faɗa mata ba na cewa duk ranar da ta auri wani da ba shi ba, to fa ta ƙirga kwanakin takabarta. Ta riga da ta yi amanna wani bai isa ya kawo ƙarshen numfashin wani ɗan adam ba, sai dai idan shekarun aka ɗibar masa sun cika. Ballantana wani banzan Khalid, shi ba komai ba ne, saboda haka komai yana a wajen Allah. Duk waɗanda ke cikin falon sun amince da abin da Daddy ya faɗa akan fitar da Sana ƙasar waje da za a yi akan matsalar kunnenta don gudun matsala. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, Baffa ya faɗa yana gyara zama. Daddy, Baffa, Abba duk suka bashi hankalinsu kafin shi kuma ya ɗora da faɗin. Na ji duk abin da kuka faɗa, kuma haka shine mafita dama, amma fa Sana ba za ta bar ƙasar nan ba sai dai igiyar aurenta a kanta. Sai dai wajen ya ɗauki shiru, kowa yana nazarin maganar kafin Abba ya ce, "Gaskiya Baffa, wannan shawara ce mai kyau. To amma aikin da ake so a gabatar da shi nan da 2 week ko 3 week, yaushe har za a bari sai an ɗaura aure sannan a je?" Murmushi kyakkyawan Bafulatanin ya yi kana ya ce, "A yanzu in aka yi niyya za a iya ɗaura auren nan, sai dai gaggawa dama an ce aikin shaiɗan ne. To abin da ya kamata shine yanzu haka za a saka bikin ne nan da 3 weeks insha Allah, Allah ya kai mu, sai a ɗaura auren, sannan ranar da aka ɗaura ranar za su wuce zuwa Lagos. Gaba ɗaya suka yi amanna da wannan magana ta Baffa. A take a lokacin Daddy ya kira yayan mahaifin Sana, wato Alhaji Ahmad, ya sanar da shi abin da suka yanke, inda ya nuna musu babu komai, amma sai a satin bikin za su shigo Kano. Manyan gidan ne kaɗai suka san da zancen, amma duk yaran babu sani ba. Gadan-gadan aka fara shirye-shirye, duk da dai abin ya zo a ƙurace, ba wani abu za a yi ba, ɗaurin aure ne kawai za a yi. Ko kayan ɗaki ba a siya ba, tunda yanzu ma ba a fara ginin filin Sauban ɗin ba, sai dai daga bayan bikin. Amma lefe kam har an fara haɗawa, hakan ne ma ya saka aka faɗa wa Sauban maganar auren nasu next 2 weeks. Farin ciki, jin daɗi, walwala ba zai misaltu ba. Yanayin da ya tsinci kansa a cikin alƙalamina ba zai iya bayyana muku ba. Insha Allah yanzu kam kullum za ku samu wannan daddaɗan littafi. Ku kasance da ni a kashi na 19 na 20.